Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Ni ne naku har kullum, Abdullahi Magaji. Wato a bidiyon mu ne yau, bidiyo ne mai matuƙar amfani, kuma na san insha Allah zai taimaka mutane da dama. Wannan bidiyon, kamar yadda kuka title na rubuta, bidiyo ne wanda zai taimaka maka ka iya tsaye da duk wata baƙuwar namba, ma'ana duk number da baka yi save ɗinta akan contact ɗinka ba, kada kiran yana shigo ma cikin wayarka. Misali, kai wani celebrity ne ko an san ka a duniya, kuma kake so ka ba da number ka iya WhatsApp kake so mutane ku yi magana da su. Dan haka kuma za ka iya samun wanda za su daga damun ka da kira. To idan ba ka son a daga damun ka da kira a ko ina ne, insha Allah a cikin bidiyon nan ka biyo mu daki by daki daga farkon ta har ƙarshen ta, zan nuna maka hanya mafi sauƙi da zaka bi wanda zaka iya kullewa wannan ɓangaren. Misali, duk wani kira in dai ba ko namba ce baka yi save ɗinta akan contact ɗinka ba, bi ma'ana wannan baya cikin contact list ɗinka, to dan haka a hana wannan kiran sa shigo ma cikin wayarka. Dan haka insha Allah zan nuna muku a cikin bidiyon nan. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon na nuna muku yadda abin zai kasance. So amma kafin wuce cikin bidiyon, idan yau ka fara zuwa nan channel na mai albarka, baka taɓa mana wannan alama ta subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ka sa all, ta nan ne YouTube za su riƙa sanar da kai duka sabon shirye-shiryen da zarar na ɗora makamancin irin wannan. Idan kana tambaya kai ta ɓangaren comment section. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta taɓa mata alamar like, domin haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Comment ko da baka da abin da zaka faɗa, kamar fatan ko alkhairi ne, ko kuma kai comment da yes ko da don. Dan hakan shi ma zai ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ji cewa eh, tabbas abin da muke kawo yana ilmantarwa, yana amfanarwa. Dan haka mu shige cikin bidiyon da nuna maka yadda abin nan zaka tafiyar da shi daki by daki.
Allahu a cikin bidiyon nan zan nuna muku hanyoyi guda biyu wadda za ku iya dakatar da duk wata baƙuwar namba, bi ma'ana wasu sabuwar namba wadda baka yi saving ɗinta akan contact ɗinka ba, duk wanda ya kira ka a faɗa masa cewar wannan kiran ba zai shiga ba, bi ma'ana ka dakatar da duk wata sabuwar namba daga shigowa cikin wayarka directly. Don haka kai tsaye insha Allah mu shige cikin bidiyon da nuna muku yadda za ku bi hanyoyin nan guda biyu. Na farko za mu yi amfani da application, na biyu kuma za mu fita cikin setting ɗin waya mu saita ku yadda abin yake. Don haka ka biyo mu daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshen ta ba tare da kai skipping ɗin wani abu ba, domin ya baka damar da zaka fahimci duka abin da muke kawowa. Kai tsaye za mu zo mu shiga cikin link ɗin wadda zan ajiye muku shi a description wannan bidiyo, don haka ka samu damar da zaka shiga cikin sa kamar haka. Dan mai yadda kuke gani, wannan shine link ɗina wadda nake da shi directly, ina da shi a cikin WhatsApp nawa. Don haka zan zo ne installing ɗin wannan application ɗin da farko, da shi za mu yi amfani. To don haka sai mu installing, mu bashi duk wata dama da yake da buƙata. So kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka daga cikin application ɗin, za ka gani daga daidai nan wajen, za ka gani adadin mutanen da suka yi downloading ɗin wannan application ɗin suke amfani da shi a halin yanzu, mutum sama da mutum miliyan 100. Kawo ku shaidar cewar kenan application ɗin is genuine, yana aiki sosai da sosai. Don haka kana gama buɗe shi, sai ka danna akan installing kamar haka, ka ba shi dama da ake da buƙata, kai tsaye nan ma ya ci gaba. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yana pending, za mu jira ya gama, kai tsaye shi mu shige. So kamar yadda kuke gani, kana taba akan open, zai da buƙaci ka bashi duk wata dama da yake buƙata, ka taba duk akan allow allow ɗin nan haka. So kana tabawa za ka ga ya ce ma ka bashi permission na ƙarshe. To daga nan zai ce ma ka sa number wayarka da kake so duk wanda ya kira ka irin nan ya ki shigowa. To don haka misali zan shiga da number waya na, sai mu tura kai tsaye ya wuce kamar haka. So kana shiga da number, ga wanda aka ce send message nan, sai ka taba, kai tsaye za su tura ma message ta cikin layinka. Don haka sai ka dawo cikin message kamar haka, za ka ga message ɗin gashi nan sun turo ma, za ka gan shi nan gashi nan ya yi failing, sai ka taɓa a kai kawai, sai ka taɓa shi a kai ya wuce da kai, ka yi copy. So kana danna in ka yi copy, sai ka koma ciki, ka dawo nan ɗin, sai ka ƙara shigar da shi, ka yi pasting ɗinsa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ina sawa, ya riga da ya verify, ya wuce da ni kamar haka. So daga nan za su buƙaci idan kana da buƙatar ka ƙara upgrading ɗinsa za ka iya. Idan baka buƙata, kawai daga nan sama za ka ga wata alamar cancel, sai ka zo ka taɓa alamar cancel ɗin nan daga nan sama. So kana taɓawa za ka gashi nan ya riga da zai buɗo ma duk wasu contact ɗinka da komai da komai da ke kan wayarka. So daga nan sai ka taɓa alamar cancel ɗin nan ya wuce da kai. Abin da za ka fara saitawa shine daga nan wajen za ka ga wajen da aka rubuta spam. So ka zo ka taɓa wannan da aka rubuta spam kamar haka. Kana taɓawa za ka ga alamar blocking, ga ta nan a nan. Wannan ita ce alamar blocking, za ka yi blocking ɗin duk wani kira kenan da ya shigo ma. So don haka ga setting nan, sai ka zo ka taɓa akan wannan setting ɗin kamar yadda kake gani.
Za ka gani gashi nan duka wajejen nan a kakkashe suke. Kuma wani abun burgewa shine duk wani wanda zai kira ka da private number, za a hana shi kiranka da wannan private number. Sannan wata number ta wata ƙasa wanda baka yarda da ita ba, ita ma baka so a kira ka, duk zaka dakatar. Dan haka duk wajen nan sai ka zo ka kukkunna su kamar haka. So kana gama kunna su, ka riga da ka gama saita. Duk wani kira yanzu idan zai shigo cikin wayarka, in dai baka kai saving din contact din ba, kiran ba zai taba shigowa ba. Za su yi rejecting ɗinsa, sannan kuma za su faɗa ma cewar wane wane ya kira ka. A nan wajen za su na nuna ma duk sunan wani wanda ya kira ka da baƙuwar number wanda suka yi canceling ɗinsa. Wannan kaɗan kenan daga cikin yadda ake saita ta application. Sannan sai hanya na biyu da zan nuna muku yadda za ka iya saitawa ta cikin phone setting naka, wato bi ma'ana ta cikin wajen layin kira ta cikin wayarka. Don haka za ka zo ka shiga waje kamar hakan nan da kuke gani, gashi nan gun da aka rubuta phone ɗin nan inda ake dialing ɗin number. So yana buɗe ma kamar haka. Ka zo daga nan sama, za ka ga wajen yanka yanka nan guda uku. Ka zo ka taɓa wannan yanka yanka guda uku, ka taɓa akan setting. So kana taɓa akan setting daga nan sama, idan wayar ka Samsung ne irin nawa kenan, so za ka gani daga nan wajen an ce menene? Caller ID spam protection. Wato idan ka kunna shi, duk wani mutumin da baka yi saving ɗin contact ɗinsa ba, baka da number sa, don haka an kira ka ba zai shigo ba. Don haka sai ka zo ka taɓa a kai kamar haka. Daga nan za ka ga wajen da aka ce switch on nan, sai ka taɓa akan switch on ɗin nan, sai ka kunna shi. Baya da haka, sannan kuma ga wani waje nan daga nan ƙasa, shi ma za ka iya zuwa ka taɓa shi, sai ka kunna. Yanzu daga nan za ka taɓa shi kenan. Don haka wannan ma hanya ce wadda za ka iya tsaye da duk wani kiran baƙon namba da baka santa ba, a hana ta shigowa cikin wayarka.
Dan uwa, idan bidiyon nan ya ilmantar da kai, ya amfanar da kai, kada ka manta da danna mana alamar subscribe domin supporting ɗin mu, ka ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ka taɓa alamar liking akan bidiyon nan. Idan kana tambaya, kai ta ɓangaren comment section. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa mu gane cewa abin da muke kayan ilmantarwa na amfanarwa. Na gode matuƙa sosai da sosai da zitin Abdul Kimiyya TV da kai. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.